Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 50. Ga bayanan da gwamnati da kuma Romeo suke nema ruwa a jallo, Michael ya same su a bagas, amma ba abin da ya fahimta. Kallon shirme ma yake wa bayanan don rashin karatu, ba abin da ya iya karantawa a ciki. Da ya ga sai gayyar rubutu ne a wajen, sai ya cire memory card ɗin, kamar zai sanya ɗan memory ma sai ya gani, sai ya fasa, ya kwashe su ya maida su cikin watch ɗin yana faɗin, bari Lion ya dawo na bashi na tambaye shi ko dai nashi ne shi ya ajiye a wajen. Da wannan tunanin ya maida laptop ɗin saman drawer ya kwanta yana kallon sama kamar mai tunani. Abin da Michael bai sani ba shine ɗayan memory card ɗin videos ne makare a ciki na yadda suke shirya ta'addancin su, har yadda James ke canza fuska ya shiga cikin 'yan ta'addan ya yi wa kansa bidiyo yana cikin ɗayan memory da Michael ɗin ya fasa sawa cikin laptop ɗin. A ɓangaren su Romeo kuwa, shi ma ta ƙofar sirrin ya bi ba tare da ya bari wani soja ya lura da fitarsa ba, don bai son kowa ya san me ke faruwa. Idan ma wani abu James ke aikatawa, to bai son kowa ya sani sai shi kaɗai. Don idan wani ya san James na aikata ba daidai ba, maganar ba za ta tsaya a iya nan ba. Shi yasa ya yi fitar sirri shi ma ko maita bai ɗauka ba. Sai sauri James yake, Romeo na biye da shi a baya ba tare da ya sani ba. Na akwai tazara mai ɗan nisa a tsakaninsu saboda James ya riga Romeo fitowa. Sai da James ya fita daga anguwarsu gaba ɗaya sannan ya nemi motar haya ya hau. Shi ma Romeo karo na farko da ya fara hawa motar haya. Kaɗan kaɗan ya ce wa mai motar hayan nasa ya tafi a hankali kar James ya gansu. Suna cikin tafiya ne wata babban mota irin mai kwantena a bayan nan irin na ɗaukan kaya ta zo a guje saura kaɗan ta bi ta kan motar su Romeo. Kasancewar hanya akwai fitilun kan hanya masu bala'in haske sun haske ko ina, hakan ya ba Romeo damar ganin motar da kyau. Ƙasa ƙasa ya ce da direban motar hayan ya dakatar da motar don bai yarda da wancan motar da ta wuce su ba. Don yadda yake wannan uban gudun alamar rashin gaskiya ne, gashi kuma yana son bin bayan James, amma ya fi son bin wancan motar saboda ya san ko ba komai dole James zai dawo gida, kuma in ya dawo dole ya faɗa masa inda ya je. Ita kuma motar idan ya bar ta ta tafi ba lallai ya sake ganin ta ba. Da haka sai ya ce da direban motar hayan da ya juya su bi wancan motar. Ba musu direban ya juya duk da bai san waye ya ɗauko a cikin taxi ɗin nasa ba. Sosai wancan motar ke tsala gudu akan hanya duk da girmanta. Hakan ya sa Romeo ya ƙara zargin motar sosai da sosai. Daidai wani checkpoint na kan hanya, wasu 'yan sanda da ke tsayawa a wajen suka dakatar da motar. Shi ma Romeo dakatar da mai taxi ɗinsa yayi, ya fito ya ce wa mai taxi ɗin "I'm coming." Ya nufi wajen motar can. Daidai lokacin direban motar ya ba wa ɗan sandan cin hanci. Ba tare da 'yan sandan sun binciki motar ba, suka ce motar ta wuce don sun karɓi cin hanci. Direba ya koma cikin motar yana ƙoƙarin tada motar. Romeo bai yi wata wata ba ya fusgo direban motar ya yi wurgi da shi waje. Cikin sauri sauran da ke cikin gabar motar suka fito. Su biyu ne. Da ka gansu ka ga rikakkun 'yan daba. Ga jikinsu nan duk taban shatin yankan wuƙa. Saboda jaket ɗin da ya sa kuma ya saka hular kansa, ga face mask da glass a fuskarsa, ga shi daidai ne. Hakan ya sa har 'yan sandan da ke wajen ba su gane shi ba. A guje wa'innan 'yan daba biyun suka yi kansa da nufin dukansa. Dukansu duka ɗaya ya musu suka zube ƙasa kamar wasu kayan wanki. Abinku da rashin gaskiya irin na duniyar yanzu, sai 'yan sandan da ke wajen suka ciro bindiga suka saita Romeo da shi wai ya ɗaga hannu sama ko su harbe su akan me zai daki wa'innan mutane, saboda sun ba su cin hanci yasa suke wannan hargagen. Hakan da 'yan sandan suka wa Romeo yasa ya ƙara zargin su, ya ƙara sawa a ransa kenan kullum motar tana wucewa suna bata hanya kenan. Bai ɗaga hannunsa ba sai ya juyo yana kallon 'yan sandan, sun dage za su harbe sa idan bai ɗaga hannu ba. A hankali ya ɗago ƙafarsa ya fara tunkarar su, sai ƙoƙarin harbinsa suke amma bindigar ta ƙi harbi saboda tsorata da suka yi, jikinsu na ta kirma sun kasa danna kunamar bindigar da kyau. Ɗaya daga cikinsu ne ya kira wayar oba oba akan a ƙaro musu 'yan sanda, ga ɗan ta'adda sun kama yana ƙoƙarin yi musu illa. Wannan danganta Romeo da ɗan ta'adda da suka yi hakan ya ɓata masa rai, a fusace ya ƙwace bindigun hannunsu ya musu dukan tsiya wanda ya sa su sumewa a wajen. Da farko bai yi niyyar dukansu ba a matsayinsu na jami'an tsaro. Ya so ya sa a cire musu kakinsu ne, ma'ana a kore su daga aiki sannan a ba su hukunci don su ne ɓata garin tunda su suke karɓan cin hanci su bar masu laifi su gudu. Amma danganta shi da ɗan ta'adda da suka yi ya sa ransa ya ɓaci ya musu dukan kawo wuƙa duk ya fashe musu fuska. Shi kuwa direban taxi da ya kawo Romeo tuni ya juya kan motarsa ya gudu. Ya ga Romeo na dukan 'yan daban nan kar ya shafe sa don shi ma bai san wa ya ɗauko a taxi ɗin nasa ba. Shi ma cewa yake ko dai ɗan ta'addan ya ɗauko ne. Dama 'yan sanda uku ne a wajen, lilis Romeo ya musu da duka, sannan ya ɗauki bindigar ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙarin harbin kwaɗon da aka rufe kwantenan bayan motar don ya ga me suka ɗauko suke wannan gudu haka. Bai kai ga harbin kwantenan ba sai ya ji diran motocin 'yan sanda wanda wancan ɗan sandan ya kira ofis nasa akan a turo 'yan sanda ga ɗan ta'adda sun kama. Zuba motocin 'yan sandan ido ya yi ta cikin black glass nasa yana kallon su.
Motoci uku ne, suna iso wajen suka yi parking, suka duro ƙasa suka kewaye sa da bindigunsu suna faɗin, "You are under arrest, keep this gun and raise up your hand." Ka ajiye bindigar nan ka ɗaga hannunka sama. Shiru ya musu kamar bai ji me suka ce ba. Abun ma haushi ya bashi. Hannu ya sa a aljihunsa, a sukwane 'yan sandan suka ja baya a tunaninsu bom ko wani makamin zai ciro. Haushi ma ya ji kamar ya harbe 'yan sandan duka su mutu, na a cewarsa ba su da amfani. Suna 'yan sanda suna da wannan tsoro haka, daga sa hannu a aljihunsa sun ja baya. Wayarsa ya ciro, suna ta ce masa ya ajiye wayar nan, amma kamar ba da shi suke ba. Latsa wayar nasa ya yi na ɗan wani lokaci, ya maida aljihunsa, ya juya ya saita kwaɗon da ke jikin kwantenan. Zai harbe kenan ɗaya daga cikin 'yan sandan ya harba bindigar hannunsa, bindigar ta faɗi ƙasa, shi kuma bullet ɗin ta ɗan kuskure hannunsa. A fusace ya juyo yana kallon wanda ya yi harbin. Kwata-kwata baya jin dukan mutane yau kuma baya jin yin kisa, amma suna ƙure sa. Tsawa 'yan sandan suka daka masa wai ya zube akan gwiwoyinsa, ransa ya ƙara ɓaci yanzu. Yana ƙoƙarin takawa ya tunkare su don ya musu dukan mutuwa kenan, sai wajen gaba ɗaya ya karaɗe da jiniyan jigajigan motocin sojoji masu numfashi. Kai daga jin jiniyar ma ka san ba sojojin wasa ba ne ke tunkarar wajen ba. Dakatawa ya yi don shi ya kira su akan su zo su tafi da gaba ɗayan 'yan sandan nan, don yana da aiki akan James sosai, so baya son ransa ya ɓaci yau. Yana son cikin nutsuwa idan James ya dawo su yi magana, shi yasa ya kira sojojin. A ɓangaren 'yan sandan kuwa sai murna suke wai an turo musu sojoji, ila manyan su sun samu labarin babban ɗan ta'adda ne suka kama, shi yasa suka haɗa musu da sojoji. Sai dai abin da ya ɗaure musu kai, wannan jiniyar na motar jigajigan sojojin ƙasan ne, kenan manya-manyan sojoji kamar waɗannan za su iya kawo wa ƙananan 'yan sanda kamar su ɗauki. Abin ya ba su mamaki, amma dai sun zuba ido suna jiran su ga me ke shirin faruwa. Jibga-jibgan motocin masu numfashi 12 ne suka iso wajen. Wasu jibga-jibgan sojoji masu jini a jika, fararen American tas da su, ga su da ƙirar ƙarfi, sun samu horo mai kyau. Fuskokin nan nasu kamar hadari, babu wasa a ɗaure take tamau, ba su san menene dariya ba. Ganin wa'innan sojojin kawai ya isa ya sa rundunar mutane zuciyarsu ya buga su mutu saboda tsoro. Ji kake dip dip suna durowa ƙasa daga bayan motocinsu. Da gudu wasu suka kewaye Romeo da ke waje, wasu kuma suka kewaye wannan motar 'yan ta'addan, wasu kuma suka kewaye gaba ɗaya kan titi daga ta inda suke. Hannunsu na riƙe da jigajigan bindigogi, wayanda suka amsa sunansu bindiga, wanda baya saɓa saiti. Inda aka aika shi, nan zai wuce kai tsaye. Ba irin makaman ƙananan 'yan sanda da sojoji ba ne. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce da sojojin, "Yauwa, wannan shine ɗan ta'addan, ku kama shi. Ya zo ya fara dukan jami'an tsaronmu ya." Bai kai ƙarshen maganar ba sojan ɗaya ya daka masa wani gigitaccen tsawa wanda ya sanya gaba ɗayan 'yan sandan da ke wajen zubewa ƙasa akan gwiwoyinsu. Tsabar tsoro, jikinsu sai kyarma yake. A hankali Romeo ya zama hular kansa tare da karɓar bindigar ɗaya daga cikin sojojinsa, ya saita kwaɗon jikin kwantenan motar 'yan ta'addan can, ya harba kwaɗon, ƙofar ta buɗe. Ji kake dip dip, da gudu sojoji biyu suka zo suka buɗe masa ƙofar kwantenan. 'Yan mata ne a ciki cike, duk ba sa cikin hayyacinsu, an musu alluran fita daga cikin hayyaci. Kallo ɗaya Romeo ya musu ya kawar da kansa gefe, ya juya tare da cire hand gloves da ke hannunsa ya nufi mota ɗaya daga cikin motocin da sojojin suka zo yanzu. Lokacin da Romeo ya cire hulan kansa, kamanninsa suka bayyana. Tsoro ya sa 'yan sandan da ke wajen sumewa saboda babu wani ɗan adam da ke cikin birnin Washington da baya tsoron Romeo, bare kuma su da suka masa laifi har da harbin bindigar hannunsa. Tab! Sun gama sadarkarwa, yau mutuwa za su yi, shi yasa suka fara da su ma tun ma ba su ji hukuncin da zai yanke musu ba. Shi kuwa bai bi ta kansu ba ma, dan yana da abin da zai yi. Motar sojojinsa ya nufa. Da gudu jibga-jibgan sojoji biyu suka rufa masa baya, suka buɗe masa ƙofar motar gidan gaba. Shiga ya zauna, sannan Gentry ya ce su kai masa wa'annan 'yan ta'addan gida, zai yi aiki a kansu da kanshi. Motar 'yan ta'addan kuma su kai headquarter su ajiye, zuwa da safe 'yan sandan nan kuma su kira president su sanar da shi ya soke su a aikinsu, don dukkansu ba su san aikin da suke ba. Ɗaya daga cikin sojojinsa ne ya shiga motar ya mata ki ya ja su zuwa gida. Har cikin gida ya shiga da Romeo. Shi kuma sojan ya juya kan motar ya koma wajen sauran sojojin can don su yi aikin da Lion ya saka su. Lokacin da Romeo ya shiga bedroom ɗinsa, Michael na kwance saman katafaren gadonsa idonsa a lamshe da alama barci yake. Wuce sa Romeo ya je ya yi wanka ya fito ya shirya cikin kayan barci masu kyau launin sky blue, riga da dogon wando marasa nauyi. Sai tashin kamshi yake, ya saki dark black curly hair har baya, ya haye saman bed ɗinsa kusa da Michael, ya ja laptop ɗinsa ya fara aikin bincike akan James. Lambar wayan James ya shigar cikin laptop ɗin nasa, ya fara ƙoƙarin bin diddigin lambar. Ya sha mamakin ganin lambar James yana sararin samaniya. Kenan jirgi James ya hau. Zuwa ina to? Shin Romeo ya yi yana mamakin ina James zai je bai sanar da shi ba. Kuma ya san dole tafiyan za ta fita cikin Washington.
Har James zai iya fita cikin garin nan ba tare da ya sani ba? Sai jero wa kansa tambayoyi wadda ba shi da amsar su yake. Gaskiya na yi sake, na biye musu ina musu abin da suke so. Daman dan su je su yi ta tsula tsiyarsu a waje ne yasa suka ce ba sa son bodyguards ko sojoji su rinƙa bin su idan za su fita. Na yi kuskuren yarda da hakan da na yi. Sosai Romeo yake tunani a zuciyarsa. Daga ƙarshe dai sai ya fara binciken wace jirgi James ya hau kuma ina zai je. Me ya fitar da shi cikin Washington da daddaren nan kuma da jirgin kasuwa, abin da ba su taɓa yi ba. Ko da yawon shaƙatawa su James za su je wata ƙasa, private jet yake badawa a kai su duk inda za su je don tsaro. Amma yau James ya saci hanya ya hau jirgin kasuwa. Why? Duk wani binciken da ya yi a wannan daren don ya gane ina James ya dosa bai samu damar ganewa ba. Dole dai sai da safe sai ya sa sojojinsa su bincika masa a wani airport James ya hau jirgi don su ji ina zai je. Daga nan ya ajiye bincike akan James ya shiga bincike a cikin sauran criminals da ba su samu damar halartar taron su James ba don ya gano ina suke. Bayan ya kammala wannan binciken ne kuma ya shigar da namban motar da ya kama ɗazu mai ɗauke da 'yan matan nan. Nan ma ya yi bincike akan motar, daga ina motar ta fito, ina kuma ta nufa. Dan ya san dai ba iya wa'innan 'yan matan ne kawai ba, tunda motar ta kwaso wa'innan to fa tabbas ta saba kwasan 'yan mata ne, dole ya san ina ake wannan badakala a cikin garinsa. Da binciken nasa ya yi bincike a wajen bibiyar ɗaya daga cikin direban masu safarar 'yan matan da suka kama, nan ya ci karo da direban yana yi wa wani babban likita aiki. Ganin yana aiki da likitan ya sa Romeo ya fara bincike akan likitan da kuma asibitin, nan ya ga abin da ya tayar masa da hankali. Domin kuwa a wannan asibitin ana kawo maza da dama ana cire musu ƙodarsu da wasu sassa na jikinsu irin su ido, gabansu da dai sauransu. Ana sanyawa manyan masu kuɗi na duniya. Ya sha mamakin ganin duk wannan badakalan da shedancin a ce a cikin garin da yake aiki ake yin su. Abin ya ɓata masa rai sosai. Ji yake kamar ya tashi ya tafi wannan asibitin yanzu, sai dai dare ya yi. Kashe laptop ɗin ya yi ya ajiye saman bedside drawer, ya ɗan yi shiru na 'yan mintoci kamar mai tunanin wani abu, sannan ya kwanta ya ja musu bargo shi da Michael. Yau ko abinci ma bai jin ci saboda tunanin da ya masa yawa. Me ke shirin faruwa da su ne? Ina James ya tafi? Wayannan tambayoyin sun dame sa. Hakan yasa ya ji baya jin yunwa kwata-kwata ma. Ko da ya kwanta ya kasa barci, tunanin James kawai yake. Ya rasa dalilin da yasa yake ji a ransa tamkar zai rabu da James. Slowly ya waro daradaran idonsa ya zuba wa Michael kallo. Sai barcinsa yake bawan Allah, hankalinsa kwance ba shi da wata matsala. Shafa kansa Romeo ya yi sannan ya maida idonsa ya lumshe yana tunanin ya za su yi idan aka ce yau babu James a tare da su. Dan tabbas idan abin da yake zargi akan James ya tabbata, shi da kansa zai harba James ɗin da bindiga dan ya kamanta adalci. To ya za su yi yau idan aka ce ya harba James da bindiga ya mutu? Tare suka taso, kullum suna tare, duk da baya shiga harkansu, yana matuƙar ƙaunar su fiye da tunanin mai tunani. A wannan dare dai da ƙyar barci ya ɗauki Romeo, zuciyarsa cike da tunanin ɗan uwansa. Nigeria, Kaduna, gidan Abbo. Almost 30 minutes Hajiya ta ɗauka kwance tana mai da numfashi kafin ta ɗago ta kalli Jeli. A hankali ta zuro ƙafafunta ƙasa sannan ta miƙe ta riƙo hannun Jelin suka nufi bedroom ɗinta tana faɗin, "Me yasa kika yi wannan kwaɓen a fuskarki?" Turo baki Jeli ta yi kafin ta ce, "Ni fa wanka ne da kwalliya." Shiru Hajiya ta yi don ta san halin Jeli, yanzu idan ta ce za ta mata wani magana ko ta mata faɗa, to in fa ta fara kuka sai ta kai dare ba ta yi shiru ba. Gashi ba ta jin rarrashi ko kaɗan. Don haka Hajiya sai ta rufa wa kanta asiri ta yi shiru ta ja hannunta kawai suka wuce toilet. Suna shiga toilet a sukwane Hajiya ta zuro ido ganin lalatan da Jeli ta yi da sabulai da ke cikin toilet ɗin. Bokitin da ke cikin toilet ɗin Jeli ta ɗauka ta ɗora shi saman bab ɗin wanka. Ya ɗebo duk wani shower gel da su toothpaste da su sabulai su man ƙamshin baki, shaving powder, duk ta haɗe su cikin bokitin nan ta gauraye su waje guda. Da farko Hajiya ta kasa gane menene ma a cikin bokitin, sai daga baya da ta kalli robobin su shower gel ɗin a gefe ne yasa ta gane menene a cikin bokitin. Salati ta yi ta sanar da Ubangiji yau ga abin da ya fi ƙarfin tunaninta. Tana tsoron yi wa Jeli wata magana don in ta kuskura ta yi wa Jeli magana wanda bai mata ba, idan ta fara yi mata ihu har dare ba za ta yi shiru ba. Sai Abbo ya dawo ya rarrashe ta, ya yi ta wa Hajiya faɗa akan me za ta ɓata mata rai. Ɗaukan bokitin Hajiya ta yi ta fitar waje don wa'innan abubuwan da Jeli ta haɗa sai zubarwa, don har da su makilin na goge baki ta musu asarar maƙudan kaya masu tsada. Jeli na tsaye a cikin toilet ɗin har Hajiya ta je ta zubar da kwaɓen da ta yi ta dawo, hannunta riƙe da wani katon na sabulu mai kyau da tsada. Ajiye bokitin ta yi ta haɗa ruwan wanka sannan ta cire wa Jeli kaya ta fara yi mata wanka. Ba ƙaramin wahala ta sha ba wajen wanke fuskar Jeli, don mai da ta danƙara a kan sabulu ga foundation da kwalli abin ba a magana. Ita kanta Jelin sai da ta yi kuka wajen wanke mata fuskar nata. Bayan Hajiya ta gama mata wanka tsaf ne ta ɗora mata towel suka fito suka nufi bedroom ɗin Jeli ɗin. Sosai Hajiya baiwar Allah Ta mata kwalliya mai kyau, ta sanya mata kaya, dogon riga a baya wanda yaya Nawid ɗinta ya sayo mata. Sannan ta feshe ta da turare mai ƙamshi. Tsaf ta koma kamar ba ita ba, ta dawo asalin Jelin Daddy. Riƙo hannunta Hajiya ta yi suka fito falo. Saman sofa ta zauna da ita ta ce, "Ki zauna ki yi kallo, bari na yi wa abunku girki. Kin ga yau a part namu yake kuma yamma ya yi." Maƙe kafaɗa ta yi ta turo baki tana faɗin, "Ni a'a, zan bi ki kicin na taya ki aikin nima." Hajiya za ta yi magana da da ya fito yanzu ya ce, "Ai gwara duk wani aiki da zaki dinga yi Ummi, ki rinka yi tare da ita, ko za ta koyi wani abun arziki, tunda kin ga mace ce kuma ba yarinya ba ce, nan gaba kaɗan sai aure." Jin abin da Nawid ya ce ya sa Hajiya ta ce eh, yana da gaskiya, don haka sai ta kama hannun Jeli suka wuce kicin tare. Aiki Hajiya ta fara yi, tana yi tana nuna wa Jeli komai dalla-dalla, sai gyaɗa mata kai Jeli ke yi kamar mai gane duk abin da Hajiya ke faɗi, alhalin ba abin da take shiga kanta. Miyar stew suka yi, ko in ce Hajiya ta yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.